Masu sauraro, barkamu da warhaka, kuma sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen littafin namu mai suna Kwarton Manya, babi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sannu sannu abin da take faɗa masa kenan, sai ka ce mara lafiya. Don ita Zainabu fa a iya ganin ta Habbab ba shi da lafiya, kuma a zuciyarta take tsayawa dole ta ce masa ya tafi asibiti likita ya duba sa. Ji ta yi ya rungume ta a jikin shi yana kissing ɗin kumatunta yana faɗin, "Zee, thank you, ki yi bacci." Banza ta masa tana ɗauke kanta daga jikin shi, kana ta ce, "Ai bacci ya ƙare, kana jin shiga masallaci fa ake shirin yi. Ni ka cika ni na je na yi alwala na yi sallah. Daga nan ne maka addu'a Allah ya baka lafiya." Tana gama faɗin haka ta miƙe tana ficewa daga bedroom ɗin tana busawa privacy. Tunda ta fara magana idanunsa yake a lumshe har ta gama abin da take yi ta fito a privacy ɗin tana sa kaya. Kallonsa ta yi tana kuma cewa, "Wai ba za ka tashi ka yi sallah ba ne?" Miƙewa ya yi ganin ba kunya ya nufo ta. Ba kaya a jikinsa ya sa ta saurin saka hijabi tana tada sallah, don ta san idan ya iso ta ba abin da zai mata in banda iskanci da ya saba mata. Murmushi a zuciyar shi yana cewa, "Da ki tsaya." A fili kuwa cewa yayi, ga tsoro ga tsiwa. Tana jin shi ya fice don bin jam'i. Kamin Habbab ya dawo gari yayi haske har rana ta fara faɗowa. Da shigowan shi ya hango ta zaune a gaban mirror tana gyara ɗaurinta. Ta yi kyau ƙwarai a cikin wata atamfa dark brown mai ratsi mai santsi. Kallon sa ta yi ta madubi tana ci gaba da goge fuskarta da foda. Toilet ya nufa wanda ko juyawa bata yi ta kalle shi ba, don kunyar Habbab ɗin ma take ji. A sarari tana faɗin, "Wannan mutumin tantiri ne, wannan abun nashi ya ishe ni gaskiya." Fitowansa da ƙaramin tawul yana goge sumar kansa da yake kwance luf har sheƙi yake saboda baƙi kamar na Larabawa ya sa ta yin shiru. Inda take ya nufa yana tsayawa a gabanta, wanda tana ɗago kai ta gan shi gabanta. Ƙirjinta ne ya buga don tsoron ganin mutum dogo zabgege a gabanta gashi. Tana ɗago idanu ta ga idonta ya sauka akan ƙirjin shi da kwantaccen gashi yayi mishi rumfa. Saurin sunkuyar da kai tayi tana kallon ƙafarta da bata shirya yin hakan ba. "Ke wa kike? Me kike cewa? Ni nace me? Ban ce komai ba." Sunkuyowa yayi yana kallon ta, yana kallon idanunta cikin ido, amma sai ta kuma kai da kanta. Sarari ya gane bata son haɗa idanu da shi, kunyar shi take ji, amma sai murmushi yayi cike da rainin hankali ya ce, "Lallai ashe baki da lafiya. Ya kamata na kai ki asibiti, na kai ki likita ya duba ki. Kar dai da mahaukaciya nake zaune." Miƙewa Zainabu ta yi kusan ba haƙuri. Shi kam juyawa yayi kaman zai tafi. Nan ko dariyarta yake yi don ya gama karantar Zainabu in and out. Gabansa ta isa tana tsayawa haɗe da kama ƙwankwaso. "Wacece mahaukaciyar?" Juyawa yayi nan take nan ta kai hannunta tana kama gemunsa tana ja da ƙarfi yanda sai da ya rintsa idanunsa kan ta ce, "Da wani gemunka kamar mayafin mai tsire." Ware manyan idanunsa yayi yana kallon ta, bai taɓa jin zagi irin wannan ba. Ji yayi ta ci gaba da cewa, "Wai kai ne marar lafiya da za a kai asibiti? Don yau kamun mu fita wurin likita za mu fara zuwa, don wallahi Habbab baka da lafiya. In dai ni dai tsoro ma kake bani Allah." Ta ƙara magana idanunta na cikowa da ƙwalla tuno da halin da ta gan shi ɗazu. Lumshe idanun shi yayi yana buɗewa, a zuciyar shi cewa yake, ba dai yarinyar nan da gaske so na take yi ba. Lallai da ta tafka babban kuskure. Ke ni ne bani da lafiya ko ke? Ni ma shirin na nema miki magani nake yi ai, don baki da lafiya, baki da sha'awa sam, baki damu da namiji ko da me za a miki ba, mutum ya ci wahala, sannan ni kuma kin ga lafiyayye ne a ranan.
A rana bana neman mace. A rana ban nemi mace ba, na neme ta sau biyar. Saurin ƙasa da idanu Zainabu ta yi kamin cike da tsiwa da wauta ta ce, "To ni ina ruwana, me kuma na faɗa min? Saboda kin san waye Habab, saboda duk da babu buƙata kina da daɗi fiye da zuma, amma ni taimakon ki nake yi. Na faɗa miki ai ki nemi magani don ni ma yadda nake jin daɗin ke ma ki rinƙa jin haka." Wani irin kunya ce ta takaici ta kama Zainabu, rasa bakin magana ne yasa ta cewa, "Baka da laifi. Komai ka faɗa min ni na taimake ka, daga taimako zaka ce min haka? To kai daga zaka taimaka." Ta yi magana tana dafe ƙirjinta tana girgiza kai, ba na ba komai kenan. Ke ya kira sunan da ya naɗa mata ke. Juyawa ta yi tana masa kallon ka faɗi ko meye ne. Cije leɓensa yayi yana kum ɗin suman kanshi, kana ya ci gaba da ware idanun shi, ya ci gaba da ware mata lulun idanunsa yana cewa, "Wa kike taimaka? Mu dai muka taimaki juna." Sakin baki Zainabu ta yi tana kallon shi da mamakin rainin hankali irin na Habab. Tana nan tsaye ne ta ga ya fiddo da kayansa yana shirin cire tawul ɗin ƙugun shi a gabanta ne ya sa ta saurin barin bedroom ɗin tana nufar falo. A falo fitowarta sai ga Ɗaharatu ta shigo, hannunta ɓoye da saƙon Hajiya Luba. Cikin muryar raɗa mara gaskiya Ɗaharatu take cewa, "Gashi ki kula inji Hajiya." To ba damuwa, ki ce mata okay. Bar shi ma ki dawo anjima." Zainabu ta yi mata magana, fitarta ta sake. Fuskarta ta sake cike da nuna gamsuwa tana bin umarnin Hajiya Luba tana ficewar Ɗaharatu shi kuma yana fitowa. "Ke me kike yi a tsaye a nan?" Kallonsa sama da ƙasa ta kamun ta ce, "Shaƙe ni na faɗa maka." Ta yi magana ƙasa-ƙasa yadda ba zai iya jiyowa ba. Takowa inda take yi yana kallon ta kamin ya ce, Ke kin yi breakfast?" Kallonsa ta yi cike da shigarsa ta wani irin lallausar yadi mai kyau gaske da tsada milk colour. Ya sa hularsa kuɓe ta ƙara fitowa da sihirtaccen kyawunsa. Murmushi ya yi mata, wushiryarsa ya bayyana. Wai shin nan kyakkyawa ne ko? Ta yi maganarta a tunaninta a zuciya take yi, bata san a fili ta yi shi ba saboda sosai ma madam, ya bata amsa yana riƙo hannunta da sunan mu nufi dining. Zama ta yi, shi ma ya zauna yana cewa, "Ki ci da yawa, kar ki ce kin cinye ma Umma abinci." Kallon shi ta yi kaman za ta yi magana sai kuma ta yi shiru. A haka ta ci ta cika cikinta kuma tana farin cikin zuwanta gidan Umman nata. Amma a haka ta ci ta yi na tana faɗin, "Yau zan je gidan Umma na ci tuwon dare, don dama na daɗe ba mu haɗu ba. A wannan gidan ba komai sai kayan ƙwalama da za ka yi ta ci ba zai ishe ka ba. Kuma a iska da magana wai kana da ci." Duk Zainabu ke magana tana tashi tana bin bayan Habab da ta ga bai kalle ta ba. Ya ɗauki key yana ficewa haɗe da nufar parking space. A zuciyar shi cewa yake, wato har ita tunanin kai ma dare take yi a can gidan Umma. Sai ki kai mu gani. Yana shiga mota ta tsaya tana faɗin, "To ta ina?" To ai ni ban iya buɗe motar ba, ka fito ka buɗe min. Kallon ta bai yi ba sai music da ya sa a hankali yana tashi a motar. Da idanu ta bisa, ganin bai tanka ta ba yasa ta buɗe motar tana shigewa haɗe da yin ƙwafa. Murmushi yayi a zuciyar shi yana yin horn, nan aka buɗe masa ƙofa suna ficewa. Hajiya Luba ne da ta hango fitar su a hankali ta tashi hankali a tashe da sauri ta nufi ɓangaren Sabrina da take can tana bacci, bata ma san wainar da ake toyawa ba. Abin da ya ba Zainabu mamaki shine har ƙofar gidan da suke su bai tambaye ta ina ne gidan ba. To Ko ta yi masa kwatance, dama ya san gidan kenan? Tambayar da take ma kan zuciyarta kenan. Ganin ya tsaya ya sa ta buɗe murfin motar nan tana saka ƙafafunta don fita. Yaran unguwar kuwa tuni suka taru suka tsaya don ganin wannan shimfiɗaɗɗiyar saɗaɗɗiyar motar ya shigo layin nasu. Tsaki Zainabu ta ja tana cewa, za su nuna hali. Kwa zubar ma kanku mutunci a wurin wannan miskilin mutumin wulaƙantacce. Dan magana take a zuciyarta. Fita take shirin yi ta ji ya riƙo hannunta. Kallon shi tayi nan shi ma ita yake kallo. Kusan minti 2 bai mata magana ba, kuma ita yake kallo. Ganin shiru shiru bai ce mata komai ba ne yasa ta cewa, ni idan ba za ka min magana ba ka cika ni in tafi. Minti 30 zaki idan kin shiga, ni kuma jiran ki a nan mota, ina kuma ina jiran ki a nan mota. Idan kin gama ganin gidan ki fito, kin ji? Yanzu za mu je gidan Umma. Iye tab, gidan namu ne zan iya yin minti 30 a ciki? Tab, wallahi ba zai yiwu ba. Key ta ji yayi ma motar yana shirin komawa da ita. Wannan yasa ta cewa, Habab, don Allah, don Allah. To shikenan, ka bari zan fito da minti 30 ɗin. Ta yi magana cikin sanyin murya. Murmushi ya mata yana buɗe murfin motar yana fitowa. Zo ki ga idanun yara da manyan 'yan banzan layin tuni suka hau gaishe da Habbab, wanda fuskarsa yake sake yake amsa su, sai dai a cike yake magana cike da miskilancin haushi ne duk ya ishe ta. Ganin shi ake kallo ba ita ba. Gaskiya ita kanta ta san Habab kyakkyawa ne na ƙarshe. Ɗan tsaki ta ja kaɗan a zuciyarta tana cewa, duk munin mace wallahi ta fi namiji duk kyawun shi. Wurin Asabe ta tsaya tana ƙwace hannunta daga nashi tana cewa, bara sai na sai awara wurin ƙawata Asabe. Bai yi mamakin maganar ta ba, don ya san Zainabu za ta yi abin da ya fi haka. Tsayawa ta yi yana a wurin Asabe ta ɗago tana cewa, la Zainabu ke ce? Dariya Zainabu ta sa tana cewa, ai ya Asabe, ni ce ba mu awara ta 100. Ina su Fatsuma? Yanzu ta bar wurin nan ta je layin dogon koli. La ba ni to, bari yanzu na je can. Asabe dariya Asabe ta yi tana gaishe da Habbab, wanda cike da miskilanci da ya gama masa jinin jiki ya amsa mata. To bani kuɗin na bata, ya ji muryar Zainabu tana masa magana. Wallet ɗinsa ya ciro yana fito da 1000. Ke Zainabu ki bar shi, Asabe ta ce tana miƙa mata awara. A'a a'a, ba a yi haka ba. Ka faɗa mun ga faɗan masifan Maman Aziza. Mamaki ne ya kama Habib a ce a gaban 'ya ake zagin uwarta, amma saboda tsoron Zainabu Asabe shiru ta yi. Dubanta bata yi ta jira canji. Habab kama hannunta yana cewa, mu je ki bar mata. Ai jin haka yasa Asabe godiya tana ƙarawa don wurin kowa yana jin tana yadda ta ɗaga murya. Gidan su Malam Auwal suka nufa, wanda a zauren gidan suka tadda Baban Musa da Abban nata. Zubewa Habab yana kwasan yana duƙawa haɗe da gaishe da su Abba, wanda ya sa Zainabu ita ma gaishe da su cike da farin ciki tana shigewa gida da sauri don ta yi kewar mutanen gida. Cike da farin ciki yadda suka ga Habbab da Zainabu su Abba ya hau masa addu'a da cewa sai ya ƙara haƙuri da Zainabu, wanda shi kam Habbab kaman cin ƙaniyarta yake ba cin ƙaniyarta yake ba yana amsa. Shiga Zainabu ta yi tsakar gidan bakinta ɗauke da sallama, wanda wannan ya sa Umma da su Hansai saurin ɗago kai suna mamakin yau Zainabu ce a gidan. Ita ko Zainabu da baki ya ƙi rufuwa, da gudu ta je ta rungumi umman nata Umma Halima tana cewa, Umma na zo shine ba za ki zo ki min oyoyo ba. Sama'ila ne da yake zaune yana cin wainarsa, shi ma yana bin ƙanwar tasa da kallo sha'awa. Ikon Allah, ashe yarinyar nan za ta yi hankali. Abin da ya ce kenan a zuciyar shi, bai san maganar zuciya ya fito fili ya fito sarari ba. Shi dai kawai ya ji muryar Zainabu ne tana cewa, waye yarinya? Ai yarinya ita ce mai shan mama. Shekara ta nawa?
Shekara nawa ka bani daga zuwa ka ga Sama'ila? Kar ka nemi ɓata min rai don Allah. Haba wa Zainabu, yi shiru, ke fa yanzu matar aure ce, bai kamata a ce ana jin muryarki haka ba. To Umma, ki masa magana ya fita sabgata. Dama na san daɗi ya ji da na bar masa gidan, shi yasa yanzu bai farin cikin ganina ba. Sauran matan gidan ne suka yi saurin cewa, "Haba Zainabu, abu mai tagwayen suna, mu ko muka yi kewanki, ko wurin suyan ki lallaɓanki mun bari ne ba mu zo ba sai kun gama murza amarcin ku tukunna." Anti ta ƙara magana tana takawa inda Zainabu take.